Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, barkamu da sake saduwa cikin sabon darasinmu. Alhamdulillah, yan uwa, mun shiga goman ƙarshe. Allah ya gafarta mana, Allah ya sa muna ɗaya daga cikin waɗanda za a yanta a cikin wannan wata mai albarka. Amin. Allah ya sa mu ga daren Lailatul Qadri. Amin. Yan uwa, darasin mu na yau shine zan nuna mana hanyar da za ka iya kare wayarka daga ɓata ko in ce daga sacewa. A mutane da yawa wani lokacin suna so su ga idan wayar ta bata sun gano wane ne ya ɗauki wannan wayar, sannan kuma a ina yake. Bayan ka taɓa zai buɗe ma haka, zai nuno ma hoton wane ne sa security. So amma zan buɗe guda ɗaya. Duk da zarar mutum ya ƙoƙarin samun security bai buɗe ma sosai ba, shikenan za a turo ma da hotonsa da location ɗinsa. So misali zan yi amfani da wannan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan an turo min da hoto. Bayan nan, kamar yadda kuke gani, za ku ga bayanan wayar ka da ranar da aka yi ƙoƙarin buɗe wannan wayar da kuma lokacin da aka yi ƙoƙarin buɗe wannan wayar. Inda kuke gani, aka iya zooming ka ga inda yake da unguwar da yake gaba ɗaya. So na kawo mana wani application wanda zai tallafa mana na ganin cewa duk wanda ma ya attempting din sa security din wayarka, in dai ba daidai ya sa ba so ɗaya ko so biyu, so wayarka za ta ɗauki hoton wannan mutumin ta turo ma ta Gmail. Bayan ta turo ma ta Gmail, idan ka shiga za ga hotonsa. Bayan nan za ta baka link din location ɗinsa, za ka iya taɓa ka ga ina yake, sannan ga inda yake da ko ina da garinsu. Saboda haka wannan hanya za ta baka dama idan mutum ya ɗauki wayar ka, za ka ga inda yake, za ga hotonsa, za ga kowane ne shi da inda yake. Ko da ya canja ma layi, za a sanar da kai ya canja layin, za ka iya kiran wannan layin da ya canja. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da rasu mu, ina roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka yi mana like, sannan ka tura abokananka a WhatsApp da Facebook da dukkan wani chatin da kake yi. Na gode. Kamar yadda kuka sani, har kullum inda nake muku bayani, inda nake ajiye link na application ɗin, inda za a ɗauko shi na wajen description, wajen comment. So wajen description, idan ka buɗe bidiyon kamar haka kana kalla, za ka taɓa wannan alamar. Bayan ka taɓa wannan alamar, za ga bayanai akan bidiyon sun buɗe. Bayan sun buɗe, za ga a cikin ce ga link na application ɗin, sai ka taɓa link ɗin, zai kai ka inda application ɗin yake. Bayan nan, idan ka duba wajen description ba gan shi ba, sai ka duba wajen comment. Wajen comment ya danganta da wani irin YouTube kake amfani. Idan normal YouTube kake amfani da shi, bayan ka buɗe bidiyon kamar haka kana kalla, za ka je can ƙasa. Bayan ka je can ƙasa, za ga wajen comment, shi ma anan za ga na ce ga link na application ɗin. Amma idan kana amfani da YouTube Go ko Vidmate, to dole sai da wajen description, ta nan za ga link na application ɗin. So ko ma ta ina ne, in dai ka ga link ɗin, sai ka taɓa link ɗin, zai kai ka inda application ɗin yake. Amma idan ka duba ba ga link ɗin ba, kada ka damu, zan je Play Store in nuna ma sunan application ɗin, sannan in nuna ma yadda yake download na application ɗin, daga ƙarshe in nuna ma yadda yake amfani da shi. Bayan ka shiga Play Store kamar haka, za ka yi searching na application mai suna Lockwatch Anti-Thief. Bayan ka yi searching kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa, sai ka install ɗin application ɗin. Bayan ya gama downloading kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa, sai ka buɗe application ɗin. Bayan ka buɗe application ɗin kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa wannan alamar, sai ka kunna ta, sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa zai nuno ma haka. Bayan ya nuno ma, sai ka taɓa OK. Bayan ka taɓa OK zai nuno ma haka. So sai ka taɓa active this device admin app ɗin nan, sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa zai nuno ma haka, sai ka taɓa allow, sai ka ƙara taɓa allow. Bayan nan zai baka zaɓi na cewa ka sa Gmail ɗinka. Da zarar mutum ya ƙoƙarin sace ma waya, za a turo ma da hotonsa da location ɗinsa ta kan Gmail ɗinka. So sai ka zaɓi Gmail ɗin misali. Bayan ka zaɓi Gmail ɗin, sai ka taɓa OK. Bayan ka taɓa OK kamar yadda kuke gani, kenan ka riga ka saita wayarka daga ɓata, ko in ce daga sacewa, ko in ce daga wani abu da ya danganci abin da ake yi ma a gida. Zaga wani lokacin wani yaro ya ɗaukan ma waya, amfani da wayar su, amma daga baya sai ce ba shi bane. So wanda hanya zaka iya gane wane ne ɗaukan ma. Sannan kuma kamar yadda na muku bayani a baya, zaka iya amfani idan an canja layi a wayarka. Misali, ka tabbatar an sace ma wayarka kuma an canja ma layi, so idan kana so ka gano, so wannan dole shi kuma sai ka biya kuɗi sannan su buɗe ma. So idan kana so ka biya shi ma wannan, ka sa wayar ka tsaro, shi na ka taɓa premium ɗin nan. Bayan ka taɓa premium, za ga wannan na farkon, sai ka ciki. Kana ciki za su baka dama sai ka biya su kuɗi sannan za su yi amfani da shi.
Da dai sauran abubuwa muhimmai. To wannan application yana da matuƙar amfani. So idan ba sai ka biya kuɗi ba, sai ka bashi, ba sai ka taɓa premium ɗin nan ba, shikenan ka sa wayar ka security na ganin cewa an sace ta. To bayan ka gama saita, shikenan ka sa wayar ka tsaro. Da zarar an ƙwace ma waya ko an sace, da zarar an yi ƙoƙarin sa security a wayar, za a ɗauki hoton wannan wanda ya ɗaukan ma wayar da inda yake da location ɗinsa. So misali yanzu je Gmail in nuna muku yanda zaka iya ganin hoton, sannan kuma yanda zaka iya ganin location ɗin inda yake, gidan da yake da garin da yake. So misali kamar yadda kuke gani, bayan nan za ga an turo ma da alert a Gmail ɗinka nan, so sai ka taɓa. Bayan ka taba, kamar yadda kuke gani, za ku gansu da yawa da yake na yi na yi na yi na yi domin in gwada muku, in nuna muku. So amma zan buɗe guda ɗaya. Duk da zarar mutum ya ƙoƙarin samun security bai buɗe ma sosai ba, shikenan za a turo ma da hotonsa da location ɗinsa. So misali zan yi amfani da wannan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan an turo min da hoto. Bayan nan kamar yadda kuke gani, ga hoto nan da na yi ƙoƙarin sa security. Bayan nan zaka zo ƙasa. Bayan ka zo ƙasa, za ka ga view map ɗin nan, sai ka taɓa, ko kuma ka amfani da shi using this link. Kana taɓa zai baka dama na cewa za ga a inda yake a location ɗinsa. So amma kafin nan ya kamata a ce ka yi download na wani application mai suna Find My Device. Shi Find My Device shine zai iya baka dama ka kulle security wayar kada a ƙara amfani da shi, sannan kuma ka ba da number wayar ka, za a iya kiran number wayar ka idan mutumin ka ba tsorata shi ko kuma yana so ya amfani ya kirawo ka amma kuma ya rasa. So bayan nan kamar yadda kuke gani, bayan ya nuno ma nan ga a nan play sounds, idan kuna tunanin wai wayar tana gidan ne, da ka taba nan shine wayar za ta yi ringtone, za ta yi ta ƙara, za ta yi ta ƙara har sai ka gani. Sannan idan kana so ka sawa wayar security ne, ka taba secure device. Kana taba secure device zai baka dama ka rubuta message, misali ka dawo da wayar nan kaza da kaza, abin da kake so ka faɗa mutumin. Idan ka tabbatar da ka gane waye kuma baka so ka kashe yan sanda ko wani abu, sai ka rubuta abin da kake so, sannan kuma sai ka bashi number wayar da zai kirawo a nan. Bayan nan sai ka taba secure device. So bayan ka sa wannan, shikenan ka yi amfani da abubuwa guda biyu. Bayan farko ka kira wayar ta yi ringtone ina gida ne, idan kuma ba a gida ba ne, ka tabbatar da an sace wayar ne, sai ka sa wayar ka secure my device. Abu na uku, bayan nan idan kana so misali ka goge dukkan wani abu na cikin wayar ka, zaka taba erase device. Kana taba za ta yi deleting din komai na kan wayar ka, wancan mutum ba zai amfani da wayar ka ba. Bayan nan idan kana so ka tabbata a ina yake da location ɗinsa da inda yake da garin su, bayan nan sai ka taɓa map timeline ɗin nan. Kana taɓa zai buɗe ma Google Map na kan wayar ka kamar haka. So sai ka jira. So a nan za ka yi amfani da wannan abin, za ga inda yake da location inda yake da inda yake gaba ɗaya. Inda kuke gani ka iya zooming ka ga inda yake da unguwar da yake gaba ɗaya. So wannan hanya za ta baka dama na ganin cewa ka sawa wayar ka security, na ganin cewa duk wanda ya ƙoƙarin ɗaukan ba waya za ga hotonsa da garin da yake, ba dole sai ka je police station ka ba su aiki ba. Amma kuma da ka tabbatar sace ma waya aka yi, shawara shine ka je police station ka yi report, domin kai ba za ka iya zuwa wajen nan ba. Watakila in ka je wajen nan abin da zai faru sai ya fi na ɗaukan ma wayar. Bayan da ka tabbata an ɗaukan ma wayar, so ba da wayar ka za ka amfani ba, saboda a lokacin ai wayar ka an sace ma ita. Za ka amshi wayar wani abokinka ko ƙawarki ko wani haka. Bayan ka amsa sai ka sa Gmail ɗinka akan wayar. Kana sa Gmail ɗinka akan wayar, to za ka ga duk wani message da aka turo akan Gmail ɗin, har link ɗin da aka turo ma. So za ka amfani da wannan link ɗin, sai ka bi wannan hanyar da muka ga hotonsa, muka ga location ɗinsa, muka ga gidansa, muka ga unguwarsu. Saboda haka wannan hanya za ta baka dama na ganin cewa ka kare wayarka daga security da kuma zargi, kana zargin wani ne ya ɗauka min waya ko kuma ɓarawo ne ya ɗauka min waya. Kanka da kanka kafin ka je wajen police za ka iya gane duk wani abu da ya danganci irin wannan. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share.